Ga wannan number.
Eh, yanzu na ga wannan namba a ƙasan postin ɗin Alkanawi wanda da je lakca.
Eh, okay, eh, kaga wannan number, ina jin ka to.
Yawwa, yayi a ƙasan Sheikh Abdallah Potiskum, wakilin Salafiya cikin tafiyar Prof Ibrahim Makari, tambaya.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Sai na ga ya sa nan a ƙasan postin.
Eh, gaskiya ne, shine.
To ba damuwa dai, amma zan yi tambayar yanzu, zan je ci abinci, na da zan turo voice na tambayar.
A'a, gaskiya na ma ɗora ka kan live yanzu, ana jin ka live, jama'a suna jin ka.
Ya ban ansa. Yanzu haka jama'a suna jina?
Sosai ana jin ka. Ka yi tambayar ka.
Yawwa, ne ni tambaya ta. Ban gama sauraron bidiyon ba ne, shi yasa ban wani ɗin tambayan ba, amma kawai na ɗau namban ne.
A amma kai kira na baka gama sauraron bidiyon ba.
Na ɗauka an gama laifin ne awa 3. Eh.
Wai me yasa ma ba kwa kira lokacin ma da ake yi ne?
A wani lokacin ai mutum yana samowa an gama ne, ko kuma wani lokacin mutum bai hau Allah ya masa saboda yanayin aiki.
Haka kuma kullum kuke sai an gama kuke zuwa ku bugu.
Ba damuwa, insha Allah za a kiyaye.
Ana dai jin ka yanzu, ka yi tambayar ka.
A to ai ban saurari bidiyon ba, kaga kuma wannan ce zan yi tambaya, zan iya rashin adalci a cikin tambaya ta.
A to shikenan, idan ka je ka gama saurara
Saboda kaga ban san akan me bidiyo. Eh.
sai ka dawo. Da fa ka ce fa kana da tambaya, da ka faɗi. Kowa ya ji.
Eh, to ai wannan dama tambayar na, eh, to ai lambar yanzu ɗauke ta.
Dan na ce kana kan live kuma yanzu ka ce baka da tambaya.
A'a, ba na ce wanda tambaya ba, cewa ne yanzu haka lambar.
To ba matsala, i tambayar dai da kace yanzu kana da ita kowa ya ji ita to.
Yanzu haka ne. Shine tambayar shine menene illa cikin haɗin kan musulmai da ko da yaushe sai dai ta cin mutunci. Misali, a'a, na so ko da yaushe misali idan an ci za a yi haɗin kan musulmi gabaki ɗaya, amma daga cin mutuncin mai haɗin kan sai a ce kaza, a ce kaza. To shine ni tambaya ta shine, shi cin mutuncin ɗan uwanka musulmi a ina samo asali a cikin addinin musulunci? Shi ma na daga cikin sunnar annabi ne da cin mutuncin wanda ba kwa fahimta ɗaya da shi, ko dai yaya? Shi ne tambaya ta.
To tambayar ka kana ji? Gaskiya babu inda cin mutunci ya samo asali ko zagi.
Eh.
Amma da Allah ni ma zan yi ma tambaya tunda na baka amsa.
Eh.
Mutuncin wa aka ci?
Misali a yanayin karatuttukan ku, yanayin karatuttukan ku da mutum zai ke saurara.
A ai na baka amsa, kana ji? Ya kamata kai min adalci.
Eh.
Na fa baka amsa direct, ba inda cin mutunci ya samo asali.
Eh.
Sai ni ma nema tambaya, wa aka ci mutunci? Tsaya ma an ƙara ma, me aka faɗi aka ci masa mutunci? Tambaya biyu ce mai 'ya'ya.
Eh. Wannan tukunna.
Wa aka ci mutunci yanzu? Faɗi sunansa.
Yanzu misali a yanayin lakcoci da nake saurara.
A'a, faɗi sunansa farko, ba wai misali ba. Ai in ka ji an buga misali to an faɗi abin, sai a buga misali.
Ji mana.
Yanzu wa aka ci mutunci? Jama'a suna jin ka, wa aka ci mutunci?
Ana cin mutuncin bayan Allah mana, wanda misali wanda ba a fahimta ɗaya da
Wa aka ci mutunci yanzu? Ba a'a, kana ji, ba ana cin mutunci ba. A'a, wa aka ci mutunci yanzu?
Eh. A yanzu misali ku da kuke yin haka ku ɗauka matsayin addini.
Ba misali ba, kana ji, kakka damu dai, kakka damu. Wa aka ci mutunci?
Ka fahimta? Ai kuna yi, ai kuna yi ai.
Sunansa muke so.
Misali kamar shehanai, shehanan mutumin da ke ganin wani a matsayin malam bisa ko shehinsa.
Kana ji, ba wai misali ba. Tsaya, kana ji, wa aka ci mutunci?
Ka fahimta?
Ko da Shehu ne faɗe shi.
Ya kira sunan ko a kama sunansa a ce ya ce kaza, ya ce kaza. Ai misali kai ka sani ai ku da ku kuke yin abun, kuma ni ai ba buƙatar ni na fara ma, to ku kun san wannan abun kuna yin sa. Ko ba haka ba ne? To mu ni tambayar da nake yi shine ai ku ga yanzu kuna malamai ne.
Gaskiya ni ba na cin mutuncin shehunai. A'a, tsaya. Gaskiya ni ba na cin mutuncin shehunai gaskiya. Ka ji tsoron Allah, baka san ni ba. Ba na cin mutuncin shehunai ni gaskiya.
Yanzu ni kamar adalci ne je gama sauraron bidiyon ku zan zo ma tambaya ne kuma cikin bidiyon nan.
A'a, ni dai yanzu kana ji, ba na cin mutuncin shehunai, ba na cin mutuncin shehunai, kai min adalci.
Ina jin ka. Amma
Eh, in ka ce ina cin mutuncin shehunai ba kai min adalci ba gaskiya.
Gaskiya ba kai min adalci ba.
To dai ba matsala, biyan da ake ciki, biyan da ake a'a.
Ka yadda yanzu bana cin mutuncin shehunan kenan.
Lalle gaskiya ban ga mai dama, saboda mai dalilin da sa ban ga mai dama shine ban iya kiyaye wani lakta bane, amma na ka faɗa.
To ba matsala, tunda kai ka ce ina cin mutuncin shehunai, kana ji? Tunda ka ce ina cin mutuncin shehunai, faɗi sunan shehun da na ci mutunci kuma mene na ci masa mutunci, faɗi.
Yawwa, ina cewa bai zan iya kiyayewa akan wata lakta bane, saboda wani lakcan kana cikin scrolling ne a cikin Facebook sai ka kalla. Ka fahimta? Shi ban iya kiyaye wani lakca bane ko
A yanzu baka da inda na ci wa su shehunan yanzu mutunci kenan, baka da wajen.
yawwa, amma insha Allah zan kawo gurin kuma zan ajiye ma kasan post ɗinka ko kuma tura ma shi ta wasu yardar Allah.
Amma dai yanzu dai baka da shi dai yanzu gurin da na ci wa shehunai ai mutunci a yanzu dai babu.
Eh, yawwa, yanzu ba zan iya kiyaye wurin ba saboda na fi so duk abin da zan yi zama in kawo inda ka faɗa da hujja, saboda ina da hujja to shine zan yi magana akai.
To ai ka riga ka faɗi yanzu. Wannan ai tufka da warwara ne, wai tsuntsu wai ya sunan kawai ya ce wai su nawa. Ai ka ce ina cin mutuncin shehunai, ai ka riga ka faɗi, babu hujjar kuma.
A'a, yanzu misali ai ni na ji ne yasa na faɗa. To amma ban iya kiyaye wani shehi bane a lokacin lakcan da ka ji.
To me ka ji? Faɗi abin da ka ji.
Eh eh
Kakka damu, ba sai ka ji lakcan ba, faɗi me na ce.
a'a,
Kuma akan wani Shehu ai na faɗi, maimaita abin.
bi ma'ana sai na bi ma'ana
Ai ni in ni na san na faɗi, wallahi zan ce ma na faɗi. Wani Shehu ne kuma me na ce?
adalcin da nake so dukkanin mu yi ga baki ɗayan mu shine ni na fi so sai na saurari abin da ka faɗa.
A'a, da Allah kana ji, ba wai dukkan ni yanzu kai min adalci yanzu ka zo ka ce ina cin mutuncin Shehu ne kuma ka ika wajen kai min adalci ne? Amma kana so ni ne adalci, ni kai min adalci?
Ni da ji ne da kunne na kuma oh ban iya kiyaye abin da ka faɗa ba ne. Kar na faɗa abin da ba kai ka faɗa ba kuma shi ma rashin adalci ne.
To ka san ba ni na faɗi ba, ka zo ka ce ina cin mutuncin Shehu ne kuma?
Amma dai lallai na ji kunne na. Na turo malam. Abin da na ji da kunne na an yi kuma ba sharri aka yi ba kuma na jin, amma ban iya kiyaye wani lakta ba ne.
Ba matsala, na ji ba sharri ka ba, maimaita abin da ai ka ji to tun da ka ji maimaita.
Yanzu misali zan mai a'a yanzu zan faɗa abin da ba daidai ka faɗa ba, amma na tura ma abin da ka faɗa din kai za ka yi ba da sai da akan abin da kai ai.
A'a, faɗi ba matsala, na yafe ma. Ka faɗi ko ba daidai zaka, ko ba daidai zaka faɗi ba, ni na yafe ma, faɗi.
A'a, ba zai yi ba. A'a, ba zai yi ba, sai na tabbatar gaskiya.
A'a, ai ni na yafe ma. Man asqata haqqahu saqata.
Saboda ana rubuta abin da mutum ya faɗa. A'a,
Haƙƙina ne ai. Ni na ce ka faɗi ko ba daidai ba ne, inda na ci mutuncin Shehu ne faɗi me na ce.
eh, ni na ma alƙawarin zan turo ma, na duba kuma zan baka.
A'a, ni kaka turo min gaskiya in baka faɗi ba, in ma ka turo ni biran saurara ba, ka faɗi duniya tana jin ka ko ba daidai ba ne. Inda na ci mutuncin Shehu ne faɗi, haƙƙina ne ko ba daidai ba ne na sarayar. Man asqata haqqahu saqata, haka ƙa'ida ta shari'a ta ce. Haƙƙina ne ko na yafe, faɗi inda na ci mutuncin shehunai. Kun ji ko? Babu wajen. Da'awa ce kawai ba tare da hujja ba. To yanzu dan Allah wannan bai ishe ka kunya ba a duniya, dan Allah. Kai min ƙarya, kai min sharri. Ka ce ina cin mutuncin shehunai, na ce ka kawo inda na ci mutuncin shehunai. Ka ce wai ai baka so wai ka ba daidai ba, na ce ko ba daidai ba ne haƙƙina ne, to na sarayar. Man asqata haqqahu saqata. Ƙa'ida ce ta shari'a, haƙƙina ne ko na yafe, faɗi inda na ci mutuncin shehunai ko ba daidai ba ne. Ka kasa kuma daga ƙarshe ka gudu. Karatu fa na yi na buɗe layin waya kuka ƙi ku kira, haka kuke. Shi yasa na yanke in dai kuka kira na ta ƙasa to zan ɗana ku live. Irin wannan tozarcin ne ba kwa so ku yi a idon duniya, sai ku ƙi kira na ina live, sai ku kira ta ƙarƙashin ƙasa. Ba a munafunci da ni to, ba a haɗa baki. Ina na ci mutuncin shehunai babu, kuma ka tabbatar min da cin mutunci, ka kunyata a duniya. Oh, karanta littattafan shehunai shi shine cin mutunci ko to wace su rubuta? Su shehunan waye ce su rubuta? Tunda cin mutuncin shehunai shine a karanto a ce ba daidai suka ce ba ko shine cin mutunci, to waye ce su rubuta su? Na ga wani yana kira, haka za ku ta kira, wallahi haka zan ta ɗana ku.
Haka zan ta ɗana ku. Duk wanda ya kira na bayan na gama live, wallahi sai na ɗana ka. Duk wanda ya kira bayan na gama live, wallahi sai na ɗana. Shi yasa nake cewa ahli sunna ba ku da buƙatar cin mutunci. Inda yanzu ina cin mutuncin yanzu, da yanzu akan cin mutuncin za a yi ta magana, duk karatun da na yi ya ajiye shi a gefe. Shi yasa nake cewa ahli sunna ba ku da buƙatar cin mutunci, karatu da raddi da hujjoji kuke da buƙata. Kaga yanzu ai ya tozarta, ya kunyata ai. Yanzu kuma karatun da na yi yana nan, bai sai ya warware ba. To da ina cin mutuncin, da a maganar cin mutunci zai tsaya, ya mantar da al'umma karatun da na yi. Amma kaga da yake babu cin mutuncin, ya gama kewayensa, ya ji kunya a duniya, ya gudu kuma. Yasa da a wasu na ba ta da buƙatar wannan zage-zage da tashanci, karatu take da buƙata. In kana da hankali ka gane a zahiri. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Sheikh, ina live ne, na ga uwa kai kira, ko kai kira ne live? Okay, to insha Allah. Shi yasa bakka da buƙatar cin mutunci da zage-zage, bakka da buƙata. Inda yanzu ina cin mutuncin, da a nan za a tsaya a yi ta gaddama. Amma kaga da yake babu, ya tozarta, kuma iya nan ya kunyata 'yan ɗariƙa. Kira yayi, sun faji ina live ɗin sai su ƙi kira, sai an tashi. To haka zan ta ɗana ku, duk wanda ya kira bayan na tashi, wallahi sai na ɗana ka. Assalamu alaikum warahmatullahi.